Assalamu alaikum warahmatullah. Duk da a baya mun yi magana akan abin da ya shafi farfaɗiya, wanda wannan matsala da yawa suna tunanin matsala ta farfaɗiya matsala ta aljanu ne, to ba haka ba ne. Gaskiyan magana, akwai abubuwan da suke kawo farfaɗiya wanda yake ba lallai ba ne aljanu kawai suke kawo farfaɗiya. Akwai na jinnu, ba babu ba, amma akwai wanda matsalar take ba jinnu a ciki, matsala ce ta ƙwaƙwalwa. Kamar misali, idan mutum ya samu zazzaɓi mai tsanani, chronic typhoid, yana kawo farfaɗiya, ko a ga mutum ya kama jijjiga yana convulsion, ya yi wasu mintuna kafin ya dawo. Akwai irin su schizophrenia, ma'ana matsalar ɗaukewan jijiyoyi na ƙwaƙwalwa, wasu jijiyoyi sai su ɗauke na wasu lokaci, a ga mutum ya ɗauke gaba ɗaya, shi ma yana kawo farfaɗiya. Haka deep thinking, ma'ana irin matsala dogon tunani ko depression, shi ma yana kawo, kamar su depression ko anxiety duka suna kawo matsala na farfaɗiya. To don haka a daina yaudarar ku da matsalar kawai aljanu ne ke kawo, da an ga mutum ya faɗi ko ya fita hayyacinsa to akwai matsala ta ƙwaƙwalwa, wanda yake akwai maganin da muka tanadar ga masu fama da wannan matsalar. A taƙaice akwai maganin da zan faɗa muku cewa wanda za ku yi amfani da shi ga wanda ya kamu da farfaɗiyan ko yana wannan convulsion, za ku yi masa, za ku shaƙa masa kai tsaye, insha Allahu, kai ko ma na aljanun da kuke tunani ne zai dawo. Ana samun garin sanya mai matuƙar laushi sosai. Idan aka samu garin sanya mai matuƙar laushi sosai, a yayin da yake wannan sai a ɗan sa mai a bakin hanci kaɗan ya shaƙa, insha Allahu zai dawo da wannan jijiyoyin da suka toshe na ƙwaƙwalwa kai tsaye. Haka kuma ruwan tafarnuwa, idan aka samu ita tafarnuwa kanta aka matse ruwanta aka ɗan ɗiga mai ruwa kaɗan, to haka shi ma idan mutum yana kan wannan jijjiga ɗin, insha Allahu kuka ɗiga masa kamar drop uku a drop biyu a hanci, sannan kuka ba shi half teaspoon ya sha, to insha Allahu zai dawo. Duk da wasu za su ce yayin da mutum yake farfaɗiya ba za a ba shi abin sha ba, no, za a iya ɗiga masa a hanci, take zai shiga ƙwaƙwalwan kuma zai dawo da shi. Don haka a ci gaba da bibiyan mu akan wayar da kai da kuma mun tanadar da magunguna ga waɗannan masu larurorin. Sannan a ci gaba da ɗaukan wayanmu daga bakinmu. Mun gaya muku wasu sukan sa number, sukan ɗaukan bidiyon mu su yi posting, ba mu ba ne. Wanda ga number na kamar haka, kusan ita kaɗai ce number ta da na fi amfani da ita da WhatsApp da komai, a 07062705214, ma'ana 07062705214. A ci gaba da bibiyan mu duk inda kuke a faɗin duniya, za mu iya aika muku magani. Ku ɗauki wannan WhatsApp number mu ne, ku yi mana magana ta WhatsApp. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.